Daga cikin mashahuran mutanen da suka jajanta wa sakataren gwamnatin jihar Mustapha Inuwa dangane da rasuwar mahaifiyar tasa a ranar Laraban nan sun haɗa da mai martaba Sarkin Kano Sanusi Lamido Sanusi, wanda Wazirin Kano Sa'ad Gidado ya wakilta, da kuma Sarkin Potiskum Mai Bada Umar Abubakar da dai sauran manyan baƙi. A ta'aziyar su daban-daban, sarakunan biyu sun yi addu'ar Allah ya ji kan marigayiyar da rahma, ya sa aljanna ce makomarta, sannan sun baiwa sakataren gwamnatin da sauran iyalanta haƙurin jure rashin, wanda suka bayyana a matsayin babban rashi ga jihar Katsina da ma Najeriya baki ɗaya. Sarki Sanusi da Mai Bada Umar sun samu tarba ne daga sakataren gwamnatin Mustapha Inuwa da babban ɗan kasuwar nan da ke Katsina Ɗahir Mangal da sauran dangin marigayiyar, inda suka yi godiya tare da fatan Allah ya mai da waɗanda suka je ta'aziyar gidajensu lafiya. Salim Ashir Mahuta, Jakadiya TV.